أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن في هذه الأيام في يوم الرابع من محرم الحرام، وكل ما نستطيع أن نقوم به من ذكرى ما قد أصيب به آل محمد، خصوصا ما جرى في أرض كربلاء في يوم عاشوراء وفي سنة 61 من الهجرة. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata duk wani mutum mai neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki darussa daga cikinsu. Wannan rayuwa ce, rayuwa gaba ɗayanta a cike take da darussa. Tarihi kuma, kamar yadda muka tabbatar wa kawo kanmu, kamar yadda Allah ma ya faɗa a cikin wurare dama na Alƙur'ani, Tarihi da ƙissoshi da yake zuwa da su na tarihi yana yi ne ko kuma yana kawo su ne domin mu ɗauki darussa. Idan ya kawo mana tarihi na kyawawan abubuwa da waɗansu bayi nasa suka aiwatar, darasi za mu ɗauka, sai ya zama mana abun koyi. Idan kuma ya kawo mana tarihi na ƙissoshin waɗansu bayansa waɗanda suka yi munanan ayyuka, suka saɓa wa ɗabi'a na yadda aka halicce su a kai, to shi ma za mu ɗau darussa a cikin abin da ya faru, sai mu yi nisa daga munanan ayyukan da suka aikata. A ci gaba da waɗannan tattaunawa ko kuma lakcoci namu wanda muka yi wa taken zalunci, azzalumi da wanda aka zalunta. Jiya mun yi ƙoƙari mun bijiro da nau'o'i na zalunci. Mun fara da zaluncin aƙida, ta ɓangaren aƙida, yaya za a yi mutum ya zama yana aiwatar da zalunci ta ɓangaren aƙida. Yau insha Allah abin da za mu shiga a cikin dai nau'o'in zalunci ɗin shine al'amari wanda ya shafi azzulmul amali. Wancan zalunci ne ta ɓangaren aƙida, amma wannan zalunci ne ta ɓangaren ayyuka, aiki da muke aiwatarwa na yau da gobe. Kamar yadda na faɗa, malamai sun rarraba zalunci ta ɓangaren aiki zuwa nau'i biyu masu muhimmanci: az-zulmul fardi wa zulmul ijtima'i. Zulmul fardi ɗin nan wato zalunci ne da mutum yake yi akan kankansa. Shi za ka ce zaluncin mutum ga kansa. Shi sa na fara da wannan aya wacce ta zo a cikin ƙur'ani. Ubangiji a cikin Suratul A'raf yana hakaito mana da wasu maganganu wanda Adam da Hawwa suka yi bayan sun yi wani abu wanda ya hana su, amma suka aikata, sai suka ce rabbana zalamna anfusana. Wannan shine zulmul fardi. Ubangijinmu, mun yi wa kawukanmu zalunci. Zalamna anfusana. To irin wannan shine ake ce masa zalunci wanda mutum zai wa kansa da kansa, kuma yana da ainihin masadik da yawa da za ka iya kawo su hatta a cikin Alkur'ani ɗin ma. Malamai suke cewa idan kana zancen zulmul fardi, me ma'anar zalunci da mutum zai wa kansa? Sai suka ce wato shine mutum ya zama bai iya ɗaukan wani abu ya aiwatar da shi ba, ya ɗora al'amuransa a gurin da ya cancanta ya ɗora dangane da al'amura da suke na haƙiƙa. Al'amuranka na kanka, gurin da ya cancanta ka ɗora al'amuranka bisa haƙiƙa cewa nan ne gurin da ya cancanta duk al'amuranka ka ɗora a kai, ka yi al'amarin da ya dace, sai ka ƙi ka ɗora shi a gurin da bai dace ba da kanka kuma. To irin wannan abun in mutum ya yi shi ne ya kasance ya zalunci kansa. Akwai abubuwa da dama da mutum zai iya fito da su. Akwai al'amura ɗin da in ka kauce wa yadda ya kamata ka ɗora al'amarinka, to abin da zai biyo baya shine za ka samu cutuwa. Cutuwar nan ko dai ta jikinka ya cutu, ko kuma ruhinka ya cutu ta wani ɓangare. To in wannan cutuwar ta zo saboda wani abu da ka aiwatar, abin da ya kamata ka yi, ka ɗora al'amarinka a wani guri wanda shi ne haƙiƙanin ya cancanta ka ɗora shi dukkan al'amuranka, sai ka ƙi. Ƙin aiwatar da wannan abun sai ka jawo wa jikinka wasu cutuwa Ko kuma ka jawo wa ruhinka wata cutuwa daban. To in mutum ya haka, to shine ake cewa ya zalunci kansa da kansa. Wannan kuwa al'amari ne wanda yake yana da yawan gaske in muka dubi al'amura da muke ciki. Misali, saɓawa doka da dokoki na rayuwa, doka da dokoki na rayuwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ɗan adam a kai. Akwai rayuwar da muke ciki tattare take da doka da dokoki na ɗabi'a, natural laws of life. Akwai abubuwa za ka ji akwai wani abu da zai zama misali call of nature. A ce kana cikin tafiya, za ka je wani guri mai kilomita 200, kana motarka kana sauri saboda watakila ko meeting ne da kai ko wani abu ne da kai muhimmanci, sai ka samu call of nature. Me call of nature? Sai ka ji fitsari ya kama ko wani abu wanda ya fi haka, bayan gida ya kama mutum. Kai kuma kana so ka ga cewa lalle ka isa akan lokaci, kana da ta ba da wuta, ga fitsarin ya dame ka, mara ka ta cika. Maimakon ka tsaya, wannan wata doka ce ta ɗabi'an ɗan adam cewa a yayin da ake kiran wannan call of nature, wannan wani abu ya zo masa irin wannan, ya yi ƙoƙari ya je ya biya wannan buƙata. Sai ya ƙi, ya ci gaba da tafiya. Ko shi menene a gabansa? So yake sai ya je can inda yake ta ƙoƙarin zuwa, sannan ya je ya shiga bayan gida ya ba da ainihin abin da ya dace ya bayar na haƙoƙin wannan jiki nasa. Sai ya ƙi a yanzu haka akan hanya ya ƙi tsayawa. Kafin ya je can, Allah ya kiyaye, sai aka samu matsala, bladder ɗinsa wacce take ɗauke da fitsarin nan sai ta samu matsala. So da ya je yayi yayi yayi, fitsarin ya fita. To aka ce to menene? Sai ya faɗi magashiyan, ya faɗi yana cikin matsala, rashin lafiya ta zo, aka ɗauke shi zuwa asibiti, aka duba shi, aka ce ai bladdersa ce ta samu matsala, mafitsararsa, mafitsara ce ta cika da abubuwa, bai tsaya ya biya bukatu ba. To irin wannan a cikin al'amura na yau da gobe, duk wanda ya ji wannan labarin me zai ce? Zai ce ai bai wa kansa adalci ba dama. To shi ne fa ake cewa zaluntar kai, mutum ya zalunci kansa da kansa. Yanzu ya yi wani abu wanda ya jawo wa jikinsa matsala. Dan lokacin da zai bayar ‘yan mintuna kaɗan ya biya wannan bukatun, bai tsaya ya yi ba, yanzu ya jawo kansa matsaloli. Watakila duk abin da ya tara sai an fitar da shi an ba wa likitoci, an siyo magunguna, watakila ma a yi masa aiki, ya kashe kuɗi, ya kashe wannan meeting ɗin ma da yake sauri bai samu ya je ya yi shi ba, yanzu yana kan gadon asibiti. Wannan misali ne, irin waɗannan abubuwan mutane da dama za su iya kawo misalce-misalce. Wannan yana daga cikin wani abu na zaluntar kai, mutum ya zalunci kansa da kansa. Wani abu ne wanda yake yana faruwa da dama. Kana jin yunwa, ka ƙi cin abinci, kana tara kuɗi. Akwai masu kuɗi da dama za ka su irin waɗannan, so suke su yi dukiya, su yi ta tarawa, su yi ta tarawa, su ba su ci ba, ba su ba iyalansu sun ci ba, matansu cikin yunwa, ‘ya'yansu sun fito kamar ka bushe su su faɗi, ga su nan, amma fa akwai dukiyar, ba babu ba. Sannan ka duba ga cewa watakila alsa, ciwon alsa ya kama shi, ya kama matarsa, ya kama ‘ya'yansa, ba fa ba su da kuɗi ba, a'a, wai tarawa yake a banki, yana tarawa, ko yaushe zai amfani da su, pop, sai mutuwa ta zo kuma. Wannan al'amarin in ya faru gare shi da wannan alsan kafin ma ya mutu da kuma bayan mutuwarsa, menene ya faru? Zalama nafsahu, shi ya cuci kansa, ya zalunci kansa. Irin waɗannan abubuwa suna da dama. Wannan ina ba misali ne na al'amari da ke faruwa yake hakikatan a cikin al'amuranmu na rayuwa yau da gobe a cikin duniya. Har yanzu ba ma shiga cikin wani al'amari wanda ya shafi ma'anawiyat na al'amarin lahiran mutum tsakaninsa da Ubangiji. Duk da waɗannan abubuwa, akwai abubuwa da dama wanda mutum yake cutar kansa ainihin da kansa. Saboda haka irin waɗannan abubuwan duk abubuwa ne da suke nuna cewa ɗan adam zai iya yin ayyukan da zai cuci kansa da kansa, Cutar nan wani lokacin jikinsa yake jawo wa wannan zaluncin yake wa kansa, ya wa kansa zalunci, ya wa jikinsa, wani lokacin ya wa ruhinsa zalunci. To wayannan duk suna daga cikin abubuwan da ke faruwa a musulunci. In muka dawo muka dubi dukkan nassoshi na Alkur'ani da hadisai da muke tattare da su, za mu ga cewa rashin bin Allah subhanahu wa ta'ala, rashin bin umarnin Ubangiji shi ma zalunci ne ga kai. Me yasa zama zalunci ga kai? Domin akwai dalilai da dama da za mu iya bujirowa da su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayin da ya ba da umarni ka yi abu kaza, ɗaya daga cikin al'amuran biyu, ko dai umarni ne Ubangiji ya bayar, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Duk wani umarni da zai zo ga Allah daga Allah subhanahu ta'ala zuwa ga mu bayi, umarni ne domin samun kamala mu gare mu. Kamalar mu Allah yake so ya samar mana kamala, mu samu wata kamala a cikin wannan rayuwa. Shi yasa duk umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala a tattare ke da neman kamala ta mu ɗan adam. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala in ya ba da umarni baya buƙatan wannan abin da ya ba da umarni a kansa, ko ka yi ko kar ka yi, ba shi ne zai amfani da shi ba, ba kuma wani cutuwa ne zai je ga Allah in baka yi ba. A'a, kamalanka ne kai kanka ɗan adam Allah yake so, shi yasa yake ba da umarni. To idan kuma yayi hani ya ce kada a yi abu kaza, to shi ma hani daga Ubangiji subhanahu ta'ala menene yake kawowa? Hani yana ƙoƙari ne ya kare ɗan adam daga faɗawa cikin wani hali na cutuwa a cikin al'amuransa na rayuwa, ko rayuwarsa ta nan ko rayuwarsa ta can. Shi kuma hani abin da yake. Saboda haka a duk lokacin da ɗan adam ya ƙi ya aiwatar da umarnin Ubangiji ko ya ƙi ya aiwatar da hani na Ubangiji subhanahu wata'ala, to tabbas abin da zai biyo baya shine cutuwa, ko dai ga jikinsa ko kuma cutuwa ga ruhinsa, ko kuma abubuwan guda biyu, ya cutu a jikin nasa sannan kuma ya cutu a ruhinsa. Ɗayan biyun nan dole sai abu ya faru, ko ɗayan uku, ko jikinsa ya cutu, ko ruhinsa ya cutu, ko kuma duk da ruhin da jikinsu cutu gaba ɗaya, idan mutum bai bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka wannan sai ya zama wani misdaƙi na zalunci da mutum yake yi wa kansa. Rashin bin umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala zalunci ne, amma zalunci wa kai wa zalunci? Ka yi wa kanka ne da kanka. Wannan yana da cikin al'amura da mutum yake yi na zaluntar kansa. Shi yasa a wannan aya ɗin da muka karanto, idan muka duba cikin suratul A'rafi aya ta 23, menene annabi Adam ya faɗa da shi da matarsa Hawwa? Rabbana zalamna anfusana, Ubangiji mu ɗin nan mun zalunci kawukanmu. Mun zalunci kanmu. Me yasa? Ubangiji umarni ya bayar, hani yayi. To a lokacin da su Adam da Hawwa, Ubangiji ya ce wannan bishiya kun ganta? Suka ce na'am ya Allah, mun ga wannan bishiya. To la taqrabu hadhihi shajara, Allah ya ce kar ku kusanci wannan bishiya din. Duk bishiyun da ke aljanna, duk abubuwan da suke ciki na kayan marmari, ku yi amfani da su, ku ci ku yi abin duk da kuke so da su, amma wannan bishiya la taqrabu hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya. Wannan umarni ko kuma hani ne Ubangiji ya hana su kar su kusanci wannan bishiya. To yayin da Adamu da Hawwa, shaidan ya zo, Iblis ya zo ya ruɗe su, fadallahuma bi gurur, Allah yake cewa ya shiryar da su ta hanyar bata, ya nuna musu cewa ai kaza kaza, ya zayyana musu su kusanci bishiya din. Da suka kusanci bishiyar suka ci abin da Allah ya hana su ci, To me ya faru? Sai suka samu kansu cikin wani wadi. Tufafinsu suka tashi daga gare su, dama tufafi ne masu tsarki wanda Allah ta'ala ya rufe musu al'auransu da su. Gaba ɗaya suna cin wannan bishiya, abu na farko sai suka samo wa kansu wani abu na cutuwa. Kamar kai ne misali kana kasuwa a zo a cire maka riga da wando, akwai kunya da tafi wannan. To su ma abu na farko da ya faru shine sai tufafin suka fita daga jikinsu, suka duba cewa sannan kunya kenan ta same su gaba ɗaya. Menene daga baya suka faɗa? Rabbana, da suka dawo cikin hayyacin suka gano cewa shaidan Iblis ya ruɗe su ne, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, sun dawo kuma ga Allah subhanahu wataala. Zalamna anfusana, mu ɗin nan mun cuci kawukanmu, mun cuci kanmu da kanmu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, matukan baka gafarta mana kai mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, lallai za mu zama daga cikin taɓaɓɓu. To irin wannan zalunci ne ga kai, ƙin bin umarnin Ubangiji ko kuma ƙin bin hannun Ubangiji, ƙin hannuwa daga hannun Allah subhanahu ta'ala a kowane lokaci yana gadar wa mutum cutuwa ne. Wannan kuma wani abu ne tabbas da yake tabbatar da cewa mutum ya zalunci kansa da kansa. Saboda haka duk wani abu da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ashe aiwatar da umarnin Allah da kuma ainihin gujewa duk abubuwan da Allah ya hana ba komai zai jawo wa mutum ba illa wani abu na in ka bi umarninsa kamala ce za ta zo maka. In ka ainihin gujewa abin da ya hana ɗin, shi ma wani abu ne kake taimakawa kanka domin zai hana ka samun wato rugujewa a cikin al'amuran rayuwa. Amma nawa ne daga cikin al'umma ko mutane suke abubuwa da dama da suke cutar kansu da kansu? Ko da yake dai akwai wasu bahasosi na ilmul kalam, wasu makarantu na ilmul kalam sai su dinga ɗaukan wasu abubuwa sun kasa fahimtar menene qadar, alqada wal qadar al-ilahi. Menene alqada wal qadar al-ilahiyyi ne? Me ake nufi da qada da qadar? Sai mutane wasu abubuwa da dama mu muke cutar kanmu da kanmu, muke zaluntar kanmu da kanmu, sai mu ce Allah ne yayi haka, Allah yayi. Amma ba za a bincika a gano me sababin abun, ta abun yaya ya fara, ya bi umarnin Ubangiji akan al'amarin, ya bi dokoki, hatta dokoki da ake sawa domin kare al'amura na rayuwar zamantakewar al'umma. Rashin bin su zalunci ne ga kai. To irin waɗannan abubuwan suna da dama. Saboda haka al'amari na zaluntar kai al'amari ne wanda yake ya zama kamar ruwan dare a cikin al'amura na yau da gobe. Saboda haka waɗannan duk suna daga cikin wasu al'amura waɗanda suke tabbatar da cewa ɗan adam yana zaluntar kansa da kansa ba tare da ainihin wani ne ya zalunce shi ba. Saboda haka a kowane lokaci muke zancen zalunci, mu duba akwai zalunci ta ɓangaren aƙida wanda kamar jiya mun yi bayani, akwai zalunci a aikace bisa ayyukan da mu muke aiwatarwa. Zalunci da mu muke aikatarwa, akwai wannan ɓangaren zaluncin da mutum shi da kansa yake yi wa kansa da kansa. Wannan abubuwa suna nan da yawa. Ga misalce-misalce ainihin mun kawo dangane da wannan al'amari. Akwai wata ruwaya da ta zo Imam Sadiq alaihi salam ya nuna wasu abubuwa da suka faru dangane da Abu Zarr al-Ghifari daga cikin manya-manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin littafin Alkafi, Imam Sadiq wannan ruwayan aka nakalto da gare shi cewa wani mutum ya rubuto wa Abu Zarr al-Ghifari wasiƙa, ya ce ina son ka amfanar da ni daga ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka sanar da ni wani al'amari wanda zan amfani da shi. Abu Zar al-Ghifari sai ya rubuta masa, yake cewa da shi, to Innal ilma kathiru, ya ce lalle shi ilimi yana da yawa, walakin sai ce da shi sai dai in qadarta Allah tusi'a ila man tuhibbahu faf'al. Yake cewa ilimi yana da yawa, amma abin da zan gaya maka shine in qadarta Allah tusi'a ila man tuhibbahu faf'al, in za ka iya ya zamana baka munana wa wanda kake so ba, baka nuna wa wanda kake ƙauna ba, to ka aikata haka. Shi wannan bawan Allah da Abu Zar al-Ghifari ya rubuta masa wannan aka tura masa, ya ce a to zai iya yiwa mutum ne ya zama ya munana wanda yake so dama, inda kana so lalle kana son wani ko wani abu, ai bayan da za ka munana wanda kake so din. Wata hikima ce daga Abu Zar al-Ghifari, yana so ya nusar da shi zuwa ga wani abu na cewa akwai abin da yake fitowa. Don wannan bawan Allah da ya masa tambayar shi bai fahimci wannan bayanin na Abu Zar al-Ghifari ba, shi yasa yake mamaki ya za a yi mutum ya munana wanda yake so. Shine Abu Zar al-Ghifari yake cewa lallai yana faruwa zaka munana wanda kake so, to in ka iya ka samu ƙudura za ka iya hana kanka munana wanda kake so ta kai ka aikata haka. Sai ki cewa da shi nafsuka ahabbul anfus ilayk, fa idza anta asaita Allah faqad asa'ta ilaiha. Allahu akbar. Wannan hikima ce babba Abu Zar al-Ghifari yake so ya nusar da mu a nan. Yake cewa nafsuka, yanzu akwai zuciyar mutum, ruhin mutum da kan kansa, akwai abin da duk wasu ruhi na ɗan adam, duk al'umman da ke cikin duniya, uwa ce, uba ne, wa duk wanda ka sani, nafsuka kai kanka ka fi son kanka da kanka, kana son ruhinka, kana son zuciyanka, kana son jikinka, duk wani abu da ya shafe ka kana son shi. Ba ka son ka shiga wahala, ba ka son ka shiga matsala. Kowane ɗan adam yana son kansa da kansa. In nace son kai da kai, ba ina son son rai ba, ba akwai bambanci tsakanin son rai da ba da gaskiya ba. A'a, kana son ka ga cewa kana cikin kwanciyar hankali, kana son ka ga kana cikin kwanciyar hankali ta kowane ɓangare. So shi ne abin da Abu Zar yake gaya wannan mutum. Nafsuka, kanka da kanka, ahabbul anfusi ilayk, duk wasu anfus, wasu wato mutane ko wasu rayuka ko wasu al'umma ko waye, ka fi son a ce duk wani alheri ya zo maka kafin ya ji wa wani. Duk wannan wani abu ne na ɗabi'i. Sai yake cewa idza asa'ata Allah, a duk lokacin da ka zo kai wani abu na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, me zai biyo baya? Sai yake cewa faqad asa'ta ilaiha, ai abin da kai shine ka turbuza wannan nafsun naka, ka munana wa wannan nafsun naka da ka fi so a duniya baki ɗaya. Ta wani hanya? Domin kamar inda muka bayani ne, mutum in ka aiwatar da abin da Allah ke so ka samu kamala, za ka samu wani abu na kwanciyar hankali. Amma idan ka saba wa Ubangiji da umarnin Allah subhanahu ta'ala, wannan nafsun naka da kake nuna kana son ta, ka kaskantar da ita, ka nuna cewa ba son nata kake na hakika ba, domin lallai sai ta samu cutuwa ko ta jiki ko ta ruhi, sai ka cutar da wannan nafsun ɗin naka. To ashe kenan sabon Ubangiji subhanahu wata'ala me yake gadarwa? Zalunci ga kai yake gadarwa ga ɗan adam. Abinda Salma ai abin da Abu Zar yake nuna mana kenan. Sabon Allah, rashin bin umarnin Ubangiji, Abin da yake gadarwa mutum shine zalunci ga kansa da kansa. Wannan shine haƙiƙanin wani abu wanda yake mai muhimmanci wajen az-zulm lin-nafs. In an ce mutum yayi wa kansa zalunci, to wannan shine haƙiƙanin misdaq na yin zalunci da mutum zai wa kansa da kansa. Akwai abubuwa da dama wanda za mu iya kawo misalce-misalcensu na zalunci ga kai. Alƙur'ani ya kawo wannan misali, mutum ya ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan bayanin a cikin suratul Talaq aya ta 1. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu. Duk mutumin da ya ƙetare haddin Allah, to lalle wannan ya zalunci kansa, ba Allah ka zalunta ba. Domin aƙiban abin sai ka gan shi ko a jikinka ko kuma a ruhinka. Hatta wani abin in ka yi shi za ka ga cewa kamar yanzu kana cikin jin daɗi ba komai, amma kafin ka bar duniya sai ka ga abin ya bujuro maka, sai ka zo kai da dama. Gara ba ya bujuro mutum a duniya kafin ranar kiyama, domin in aka ji ranar kiyama ya fi muni. Irin waɗannan abubuwan ga sunan da dama masadik da yawa. To shine abin da malamai suke fujuro mana da su dangane da az-zulm linnas, mutumin da zai zalunci kansa da kansa. Wani abu da shi ma za mu iya kawo shi dangane da misali suratul Fatir aya 32, Allah subhanahu ta'ala dangane da abin da ya kasance ya ba misali yin nisa daga koyarwar littafi Alƙur'ani ne, littattafan da Allah ya sako daga gare shi, mutum ya yi nisa daga littattafan Allah, baya ɗaukan al'amura na darussa a ciki, baya karantawa. Mutane nawa ne yanzu ba ruwansu da Alƙur'ani? Musulmai ne kuma ba sa karanta shi, ba sa tadabburi. Masu karantawa ma wasu suna karantawa ne saboda sauti mai kyau, suna karantawa ne saboda su je in sun yi kira a nan an karanta a nan a ɗauko wasu abubuwa na al'amuran duniya a ba su. Duk irin waɗannan babu tadabburi. Afala ya tadabbaruna alqur'ani? Allah yana tambaya, shin me yasa ba sa tadabburi a cikin alqur'ani? To yau sai ya zamana nisa daga alqur'ani ko kuma littattafan da Allah ya sako daga sama, sai ya zama wannan nisan da mutum zai ya zama zulmun linnas, zalunci mutum yake yi wa kansa. Allah ta'ala a cikin, kamar yadda na faɗa, sura Fatir aya ta 32 yake cewa ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ثم اصطفينا, wannan magana magana ce mai muhimmanci dangane da dukkan wani mutum wanda ya yi imani da Allah da littattafan da Allah ya sauko. Thumma awrasna alkitab alladhina istafaina min ibadina. Allah ce sannan sai muka gadar da littafi ga waɗannan da muka zaɓa daga bayinmu. Allah ya sako da littafi, littattafai ga annabawansa, ya kuma ce wannan littattafan da ya sako shiriya ce ga ainihin al'umma baki ɗaya. Annabawa suka zo suka koyar da littattafan nan, musamman Alkur'ani da ya zama shine mu'jiza ta ƙarshe, babu wani abu wanda ainihin Qur'ani bai tattara a cikinsa ba. Allah subhanahu ta'ala da yi wannan bayani sai yake cewa su waɗannan bayinsa da aka gadarwa da littafi, annabawa suka kawo littafi domin bayinsa baki ɗaya su yi amfani da wannan littafi su ɗau darussa daga cikin waɗannan littattafai da Allah ya saukar ta hanyar annabawansa. Sai Allah yake cewa fa minhum zalimun li nafsihi, daga cikin bayin nan nasa akwai zalimun li nafsihi, mai zaluntan kansa, wanda ya ƙi yin amfani da koyarwar Alkur'ani, ya ƙi yin amfani da koyarwar da ke cikin waɗannan littattafai da Allah ya saukar ta hanyar annabawansa. Wannan zalimin nafsi, Allah da azalimi wanda ya ƙi yin amfani da Qur'ani, ya ƙi karanta shi, ya ƙi yin tadabburi, ya ƙi ɗaukan darussa a cikin Alkur'ani, sai Allah ya fara da shi cewa irin waɗannan azzalimai ne, amma suna zaluntar kawo kansu ne. Faminhum, daga cikin waɗannan mutane da Allah ya ce a kawo musu littafi su karanta su amfani da shi su shiryu, faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin su akwai wanda yake mai zaluntan kansa, wa minhum muqtasidun, daga cikin su akwai tsakatsaki. Yau za iya zuwa sai ga ya karanta Qur'ani aya 1, 2, 3, sai ya sati bai karanta ba.
Yau in ya karanta ɗin zai ɗan yi tadabburi, ya tuntuntuni, ya tuno Allah, wani lokacin sai kuma ya daɗe bai karanta ba. Muqtasidun yana yi, yana ɗan duba. Wancan zalimin nafsi kwata-kwata ya sa littafin sai a nan da yawa da daman su, sharholiyar duniya, siyasa ce, karatu ne wato na boko, ko kuma ainihin neman duniya ne, kasuwanci ne, abubuwa da dama sun sa da dama ga su nan da yawa ba ruwansu alkur'ani. To irin waɗannan zalimun li nafsihi, mai zaluntar kansa da kansa kenan. Akwai muktasidin kamar yadda na bayani, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Akwai kuma daga cikin su wanda yayi nisa cikin alheri, yana yawan karanta alqur'anin nan, yana yawan tadabburi cikin littattafan Allah da Allah ya sauko. To irin wannan su sun yi nisa, Allah ta'ala ya ba su wani irin iko, sun yi nisa cikin shari'a. Allah ta'ala ya raba mutane kashi, ya kasa su kashi uku. Na farko da Allah ya fara da shi shine zalimul nafsi. Daga cikin bayin nan akwai wanda yake zalunta kansa saboda ya bar littafin Allah gefe, baya ba ruwansa da Qur'ani, ba ruwansa da karanta shi, ba ruwansa da tadabburi a cikin sa. To wannan yana daga cikin mutane masu zaluntar kansu da kansu. Wasu daga cikin mutanen da suke zaluntar kansu da kansu, shi ma da ya zo Allah subhanahu ta'ala ya mana bayani, shine barin yin biyayya ga annabawan Allah. A ce ba za a bi umarnin wani daga cikin annabawa ba, to shi ma zalunci ne ga kai. Wannan abu mun same shi a cikin suratul nisa aya ta 64. Allah ya yi tsokaci dangane da irin waɗannan mutane. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah. Ba mu taɓa aiko da wani manzo ba face don a bi shi, a yi biyayya gare shi bi idnillah, da izinin Ubangiji. Duk wani manzo da Allah ya turo, to Allah ya turo shi ne domin a yi biyayya ga wannan manzo bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. So sai Allah yake cewa walau annahum iz zalamu anfusahum, idan da a ce su a lokacin da suka zalunci kawukansu, wato lokacin da suka zalunci kawukansu shine suka ƙi yin biyayya ɗin ga annabawa ɗin. Wani annabi ya ce a yi kaza, suka ce a'a ba za mu yi ba, ko su faɗa da baki ko kuma a aikace a ga sun tashi sun su aikata abin da annabin ya ba da umarni. Ko da kuwa sun yi wani togaciya, an ce annabi ya ce ku yi kaza, ku bani kaza, suka ce a'a kar ku yi, ba za a yi ba, kafana kitaballah, littafin Allah ya isar mana. Waye ya zo da littafin Allah? Ba annabi da ya kawo muku littafin Allah ba, shi za ku nuna wa littafin Allah? To duk wanda ya ƙi bin biyayya ga umarnin wani daga cikin manzanni, Allah subhanahu ta'ala yake cewa walau annahum iz zalamu anfusahum, a lokacin da suka zalunci kawukansu saboda rashin biyayya ga umarnin wani annabi daga cikin annabawa, da a ce a wannan lokacin da sun yi wannan zalunci ga kawukansu ta hanyar yin wannan ko in kula ɗin da wani umarni da annabi ya bayar, sai Allah ya ce to da a ce sun yi wannan zalunci ga kawukansu, ku dubi inda Allah yake son ya yi rahama ga bayansa, ya ce da a ce duk da cewa sun yi wannan zalunci ga kansu, sun ƙi bin umarnin annabi na, ja'uka fastaghfirullah, da sun zo maka kai annabi, sun san ka ba da umarni a yi kaza a yi kaza, suka ƙi, to da daga baya sun yi tintintini sun zalunci kansu yanzu, ja'uka fastaghfirullah, da sun zo gurinka suna mai neman gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, suka kuma nema shi kansa annabin da suka sabawa shi ma ya neman musu gafara wajen Allah, lawajadullaha tawwabar rahim, da ku lalle sun samu Ubangiji mai karɓan tubansu mai kuma yi musu rahama inda sun yi haka. To amma sun yi din ba duk wanda ya sabawa umarnin manzo, ya ƙi bin umarnin manzo, kuma bai zo wajen annabin ya nemi gafaran Allah, ya kuma nemi annabin ya nemo masa gafara wajen Allah ba, har annabin ya bar duniya, to gashi Allah ya ce da ashe sun yi haka ko su waye, lawajadullaha tawwabar rahima, da Allah ya karɓi tubansu ya rage musu rahama. Amma da ba su yi haka ba, to zalamu anfusahum, Sai suka kasance cikin mutanen da suka zalunci kawukansu. Wannan ma yana daga cikin zalunci ga kai da Allah ta'ala ya kawo shi a cikin Suratul Nisa aya ta 64. Sannan akwai zalunci ga mataye, shi ma zalunci ne ga kai. Za ka cuci matarka a nan, ka cuce ta a nan, ko kuna tare da ita, ko ka sake ta ne tana cikin idda, kowane hali zalunci ga irin waɗannan matayen shi ma zalunci ne ga kanka. Ba kanka ɗauka ita kake zalunta, a'a, kanka kake zalunta. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Baqara aya ta 231 da yake cewa wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku kasance kun riƙe mataye kuna cutar da su domin ku yi wani abu na shige gona da iri, ƙetare haddin Ubangiji. Zamantakewa akwai al'amura bisa ƙa'idoji na addinin Musulunci da Allah ya ɗora. So Allah ya ce la tumsiku hunna diraran lita'tadu, domin kuna neman ƙetare haddin Allah, kar ku riƙe matayen nan kuna cutar da su, ko sakin su kuka yi, to akwai wasu dokoki da Allah ya sa a lokacin da kuka sake su ɗin ba, ga ƙa'idojin da ainihin Allah ya ɗora, ku bar su a gidajensu su yi idda a cikin gidajensu, ku bi dokokin da Allah ya sa. In ma taron kuke ba wai sake su kai ba, la tumsikuhunna diraran, kada ya zama na kuna tare da su kuna cutar da matayen nan, lita'tadu, domin ku kasance kun ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa wa man yaf'al zalik, wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Duk wanda yi haka, yayi wa mata irin wannan, ya riƙe su cikin cutarwa domin ya ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala, faqad zalama nafsahu, ya cutar da kansa. Ba ka cuci matar ba, ba kuma ka cuci Allah ba, ba ka cuci kowa ba. Allah ya ce faqad zalama nafsahu, mutum shi ya cuci kansa da kansa. Duk waɗannan suna daga cikin wasu masadik na cutar kai da kai. Haka ma takabbur, mutum ya zama mai girman kai, ga gaskiya an gaya masa, an kawo masa, an bujiro masa dukkan wasu dalilai da aka tabbatar da cewa za a iya nuna masa gaskiyar nan, an bi an kawo masa duk waɗannan dalilai, amma sai ya yi takabburanci, ya yi ɗagawa, ya ƙi ɗaukan wannan dalilai da aka kawo masa. Allah subhanahu ta'ala ya fi da mana misali dangane da irin waɗanda suke ƙin waɗannan al'amura da ake kawo musu. Sai ya kawo mana a cikin Suratul Ankabut aya ta 31, yake cewa wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Ubangiji ya kawo mana mutane uku domin ya buga mana misali a cikin wannan ɓangare. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. الله أكبر. Ku dubi inda Allah subhanahu wata'ala yake so ya buga mana misali dangane da waɗansu da suke takabburanci, ɗagawa, suka ƙi karɓan gaskiyar da Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu. Sai ya kawo mana misali na Ƙarun, ya kawo mana misali na Fir'auna, ya kawo mana misali na Haman. Kowanne ka ɗauka za ka ga cewa a cikin al'ummarmu masu takabburanci na wannan zamanin, ayyukan da waɗannan mutane suka kasance a kai, takabburancin da suka yi, a cikin masu takabburanci a wannan lokacin namu akwai irin waɗannan shigen waɗannan mutane. Ƙarun menene? Allah ta'ala ya bashi dukiya, ya bashi abubuwa. To duk dukiyan da Allah ya bashi da arzikin da ya bashi, sai yau waye gari yana nuna cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, yana nuna cewa kamar wani abu ne na takabburanci, shi da kansa ya tsoro abu. Ya manta cewa Ubangiji shi yake ba da arziki, shi yake raba arziki.
Sai ya takabburanci. Utitu ala ilmi, an bashi ne, ai na ji an bani, amma aini ne na yi wani abu, ilimi na ne ya kawo mun kaza, ya bani kaza. A cikin wannan lokacin akwai mutane mutakabbirai da dama wanda suke da irin wannan. Fir'auna guguwar mulki, Fir'auna guguwar mulki ya ɗauki kansa ya ɗora akan wani abu, ya sha giyar mulki ta kai shi wani guri, ya yi hangover a cikin giya ta mulki. Har ma cewa yake cewa da Bani Isra'ila da mutane ya ana rabbukum al'a'la, ya kai ga wannan marhala. Guguwar mulki tana kawo takabburanci, ɗagawa, a gaya maka gaskiya, a gaya maka ayoyin Allah, a ce ga abin da Allah ke so, ga gaskiya ƙuru-ƙuru, ka san gaskiyan ce, amma mutum ya yi kunnen uwar shegu. To masu dukiya ga irin su Ƙaruna, haka ma masu mulki ga irin su Fir'auna takabburanci. Sai wa Hamana, waziri ne ma daga cikin wanda suke ma'aikata irin ma ba wai sun kai kolin kolin nan ba, kamar a ce irin wannan lokacin ministoci ne, kwamishinoni ne, duk wani wanda yake ɗagawa. Wasu lokacin sai gama shi irin waɗannan 'yan fada-fadan masu mafi mai mulkin ma shishigi da ɗagawa da takabburanci. To Allah ya kawo mana misalin su. Allah yake nuna mana cewa ja'ahum Musa bil bayyina, annan Musa ya kawo musu ayoyi bayyanannu, ya kawo musu haƙiƙanin koyarwa wacce za ta shirye da su. Amma me ya faru? Allah ya ce fastakbaru, fastakbaru, suka yi takabburanci, suka yi girman kai, rawanin tsiya, suka ki ɗaukan abin da Allah subhanahu wataala ya turo bawansa Musa alaihi salam da gaskiya ya kawo musu. Sun kuma tabbatar wa da kansu cewa abin da Musa ɗin ya zo da shi gaskiya ce. Abin da duk ya fi dukkan matsala shine mutum ya tabbatar wa kansa wannan abin da aka kawo min, aka gaya min gaskiya, amma na ki aikatawa, na yi kunnen uwar shegu, na yi biris, hatta wani lokacin shi wanda ya kawo min gaskiyan ma na yi masa barazana, ko na sa a kama min shi a ɗaure, ko na sa a yi masa wasu abubuwa na wulaƙanci, saboda kurin ya zo min da gaskiya, kuma gaskiya na inda na aikata ni za ta shirya, ni ne za a amfani da shi. To Allah ya kawo mana wannan misali. Musa ya zo musu da wayannan, ya kawo musu bayyanoni gaskiya mu bayyanai, al'amura bayyanannu na gaskiya ya kawo musu. Fastakbaru fil ard, sai ya zamana sun shiga sasannin ƙasa, duk inda suke takabburanci, ɗagawa suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma kanu sabiqin, amma sun iya gujewa Ubangiji? Ina ba su iya gujewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Waye zai guje daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Ka yi takabburancin ka, ka yi duk abin da kake so na girman kai da ɗagawar ka a lokacin da kake kan kare da mulki, ko lokacin da Allah ya baka wasu abubuwa na dukiya, ko lokacin da Allah ya baka wani abu na mulki, ko ya baka wani abu in mata ne Allah ya baki wani abu na kyau, ko kuma Allah ya baka wasu abubuwa na wannan kyale-kyalen duniyar, ka yi takabburancin duk da kake so ka yi. Wa ma kanu sabiqi, amma za ka guje wa Ubangiji, za ka guje wa Allah in ya tashi kama ka, babu wanda ya yi ta. Ka yi, Allah na kallon kowa, duk mai takabburanci ya yi magani ya ƙarshen al'amuransa zai kasance. To Allah subhanahu ta'ala da zai nuna mana abin da yi sai ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne daga cikinsu. Ƙaruna ne Allah subhanahu ta'ala ya sanya ƙasa ta haɗiye shi, aka buɗe ya shigo a cikin adonsa da cikin wannan takabburancin nasa, ga jama'a suna kallonsa, ana sha'awa, ana masha Allah, Ƙaruna masha Allah ya shiga wani irin hali, ku dubi wani abu da ya sa na ƙawa, ga gwalagwalai a jikinsa, ga azurfa a hannunsa, ga kayansa masu kyau, yana cikin ɗagawarsa yana Ubangiji ce ke ƙasa buɗe ki haɗe mun shi. Allah ta'ala ya kawo ƙarshensa. Fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne daga cikinsu saboda wannan takabburanci Allah ya riƙe shi da wannan zunubi da ya aikata. Fir'auna ba, Allah ta'ala ya sa kogi Ya nutsar da shi a cikin kogi. Sai da ya ga ya nutse kuma ɗagawan ta zo ƙarshe, takabburancin ya zo ƙarshe, sannan ya ce wa ya yi imani. Wani imani a yanzu sai da kaga zaka halaka zaka ce ka yi imani. Da ake gaya maka gaskiya ka ki ɗauka saboda takabburanci da ainihin girman kai. Hamana sama ya hau wani dutse, aka ce wannan inda shi Fir'auna ya umarce shi wai su gina wani abu dogon gini, wai wannan Musan da yake cewa Ubangiji Ubangijinsa, to mu je mu gani, kai Hamana kusa a yi mun gini tso dogo, zan hau wannan ginin na je can na gano waye ne Ubangijin Musan nan ne, wai zai je ya gano Allah. Allahu akbar. To Allah ta'ala ya halaka Hamana. An ce ginin ma ruguzowa yayi, wasu malaman cewa suke wannan ruguzowar da ginin yayi sai aka gama aka yi tsawon, Allah ya ruguzo da ginin gaba ɗaya. Shi Hamanan ya halaka, shi kuma Fir'aunan Allah ya bashi da ransa, saboda har yanzu Ubangiji yana so ya kai shi wani lokaci. Wa umli lahum inna kaidi matin. Ubangiji yana jinkirtawa mutane masu ɗagawa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kowanne daga cikin waɗannan masu ɗagawa masu takaburancin sai da Allah ya halakar da su ɗaya bayan ɗaya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan yayi wannan sai ki kawo mana cewa wa ma kana Allahu liyazlimahum. Ubangiji bai kasance zai zalunci kowa daga cikin waɗannan mutanen ba, sun suka kasance sun zalunci kansu. Wa ma kana Allahu liyazlimahum. Ubangiji ba zalunta su yayi a cikin abubuwan da yayi ya sanya wannan ƙasa ta haɗiye shi, wannan ya ainihin dulmiyar da shi ya mutu a cikin kogi. Duk waɗannan ba zalunci su Allah ya yi ba. Me ya faru? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walakin kanu anfusahum yazlimun. Yace tabbas mu ba mu zalunce su ba, amma abin shine cewa anfusahum yazlimun, sun cuci kansu da kansu ne, ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu da kansu. Wannan shine az-zulmul fardi, mutum ya zalunci kansa da kansa. Saboda haka kenan takabburanci, girman kai yana daga cikin masadik na yin zalunci ga kai, mutum ya zalunci kansa da kansa. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya kawo a cikin Qur'ani na masadik daban-daban waɗanda suke sanya mutum ya zalunci kansa da kansa. To waɗannan duk in mun yi zancen zalunci a kowane lokaci, to ya kamata mu dinga dubawa wane ɓangare na zalunci muke magana a kai. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa a cikin tattaunawa mu ko kuma laccan mu ta jiya, akwai sau da dama waɗansu in sun yi zancen zalunci a kowane lokaci abin da suke magana shine wannan ya zalunci wancan, wannan ya zalunci wancan. Mafi yawa ma mun fi magana akan masu mulki ne. Da an ce zalunci za mu yi tunanin cewa masu mulki suna zalunci. Menene dalili? Sun hana wancan haƙoƙinsa, sun tauye wancan haƙoƙi. Mafi yawa a cikin tunaninmu da mun ce zalunci, tunanin da muke da shi. Amma zalunci yana da nau'o'i. Ɗaiɗaikun mutane sun za su iya zama azzalumai ta ɓangaren aƙida kamar yadda muka faɗa jiya. Ɗaiɗaikun mutane za su iya zama azzalumai su zalunci kansu da kansu. Sannan insha Allahu a maganarmu ko kuma a mu ta gobe za mu kawo wannan nau'in azzulmul ijtima'i, zaluncin da ake yi wa al'umma, wanda shi wannan zaluncin yana da rassa da yawan gaske, yana da masdaka da yawa shi ma, wanda mafi yawa masu mulki suka fi yin irin wannan zaluncin da suke wa waɗanda suke ƙarƙashinsu, suke wa al'ummomi daban-daban. Shi ma goben Allah da za mu bujuro da shi, sannan sai mu shigo mu gani waye azzalimi na hakika. Wannan duk muna bayanin nau'i nau'i na zalunci ne insha Allah a cikin larcin mu ta jibi, domin gobe za mu kawo zalunci ne wanda yake ana yi wa al'umma, mutum ya wa wasunsa zalunci, Wannan yau mun yi magana akan mutum ya zalunci kansa da kansa, gobe za mu yi yadda mutum zai zalunci wasu. Insha Allah a laccan mu ta jibi za mu shigo mu ga to waye azzalimi. Sallallahu alayka ya aba Abdullah. Sallallahu alayka ya ibn rasulillah. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين ورحمة الله وبركاته. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون.